Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abin da ke cikin zuciya. Wanda marubuciya Hafsat Rano ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ga Sultan a gabanki Amra, maraya wanda ba shi da uwa ba uba. Abubuwa da yawa sun faru a ɗan lokacin nan da baki ba zai iya faɗansu ba a yanzu. Akwai gagarumin abin da yake gabana Amra, wanda nake jin kamar wani rami ne mai zurfi, sai dai ina buƙatar taimakonki, komai rintsi kar ki cire tsammani. Ko me zai faru ki sani Sultan ɗinki zai dawo gare ki. Safe and sound. Ki yi ta min addu'a don yanzu ke kika fi kowa kusanci da ni. Haka kuma Allah na karɓar addu'ar mata akan mijinta. Za ki yi min ko wifey? Zan yi, insha Allah. Na gode sosai. For now za ki zauna a gida zuwa sati ɗaya. Kamar yadda muka yi magana da Daddy, ya ce zai sanar ma Abba. Wait for me, kin ji? Ki shirya sosai don Sultan ɗinki ba na wasa ba ne. Ya ƙarashe yana kashe mata ido ɗaya, kunya ta kama ta sosai. Ta cusa kanta cikin ƙafarta tana yin dariya ƙasa-ƙasa. Kafaɗarta ya kama ya miƙar da ita tsaye, ya tsaya a gabanta sosai har tana jin hucin numfashinsa a saman kanta. Dan sosai ya fi ta tsawo, duk da ba za a sa ta a layin gajeru ba. Amma idan ta tsaya a gaban irin su Sultan, to dole za a ga gajartarta. Will you wait for me? I will. I will wait for an eternity, ta ce a hankali. Masha Allah. Ba ni da abin da zai bani tsoro yanzu. Knowing I have you, zan yi komai na dawo a ƙaramin lokaci. Allah ya taimaka ya bada sa'a. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Ya sake maimaitawa. Shiru suka yi dukkaninsu, kowa da abin da yake tunani. A hankali ta ji zazzaɓin na barinta, ta ji wani irin mixed feeling na shigarta. Irin kamar a ce ka gama sanin cewa ka rasa abu mai muhimmanci a gare ka har abada, sai kuma ya dawo gare ka a lokacin da ka cire tsammani. Knocking aka yi a ƙofar, sai kuma suka ji an saka hannu an murɗe ƙofar. Ba dai yarinyar nan tafiya ta yi min da key ɗin ba? Suka ji ya ce, ɗan ƙaramin tsaki Adnan ya ja, sannan ya sake cewa, to ina ma ta tafi ne wannan yarinyar? Suna ji ya bar wajen, sai ta kalli Sultan ta ga shi ma ita yake kallo. Rufe mu ta yi? Ɗaga kafaɗarsa ya yi irin I don't care ɗin nan, sannan ya ce na sani. Ya ce mata na sani? Yanzun ya za mu yi? Kwana za mu yi kawai. What? Kwana? Ko haramun ne? Amma fa me? Ya ce getting more closer than before. Sai ta timing hannu ya sa ya sakalo waist ɗinta ya hugging ɗinta. Mutsu-mutsu ta fara yi, sake riƙe ta game yana manna hancinsa a kan fuskarta. Rintse idonta ta yi sanda ta ji saukar bakinsa a saman kanta, sannan ya kissing saman idonta da both side na cheeks ɗinta. Matsoraciya. Ya ce yana sakinta kamar za ta faɗi, sai kuma ta tsaya tana jin kamar ta nutse saboda kunya. Da wani irin yanayi ta shiga buɗe idonta a hankali har idon nata ya gama buɗewa tas. Ta kuma fuskanci a inda take duk da duhun da ya mamaye ɗakin. Ta san wajen tun tsawon lokaci kuma babu abin da ya canza, sai ma ƙara tsufa da wajen yi. Ɗakin horo. Kamar yadda mutanen masarautar ke kiransa da shi. Ɗakuna ne irin ƙananun gaske, sai ɗan ƙaramin makewayi a cikin kowane. Shekaru baya ta taɓa kasancewa a cikin wajen. Sai ga shi yau ma ta sake dawowa ciki. Sai dai wannan zaman ya sha bamban da wancan. Ba ta san tsawon kwanakin da ta ɗauka a wajen ba. Daga ruwa babu wani abu da ta saka a cikinta. Ba wai don ba a batan ba, sai don ba ta jin akwai sauran kalar makircin da ba ta sani ba. Ta galabaita sosai, tana kwance lamo a ƙasa ta ji takun tafiyar mutane da maganganu ƙasa-ƙasa. Kafin ta gama tantance muryoyin nasu aka buɗo ƙofar aka shigo. Da ƙyar ta cire kanta ta kalle su. Ta mai da kanta ƙasan tana jin wani irin tsanarsu na sake ƙaruwa a zuciyarta. Kin ɗauka za ki iya tsere mana? Ɗaya ya tambaya yana fashewa da dariya. Idan har kin yi tunanin ba mu san inda kike ba tsawon lokacin nan, ya sa ba mu neme ki ba, to kin yi ƙarya. Mun bar ki ne zuwa lokacin da ya dace. Bata ce ƙala ba, ta yi shiru tana jin sa har suka gama suka fita. Allah kana kallo, kar ka ba wa waɗannan azzaluman nasara.
A matuƙar firgice ya tashi yana lalubar glasses ɗin idonsa. Hannunsa ya sauka akan wani abu kamar kwalba. Ya yi ‘yar ƙara kaɗan ya tashi sosai sannan ya kunna bedside lamp. Babu komai a ɗakin da zai nuna wani abu ya faru kamar yadda ya gani a mafarkinsa. Kasa komawa baccin ya har gari ya waye sosai. Hadimansa ne suka shiga kaiwa da komowa a ɓangaren har komai ya daidaita kamar yadda aka saba kullum. Suna zama a fada. Mutumin ranar ya sake dawowa, wannan karan a ɗan rikice yake fiye da ranar. Umarni aka ba wa kowa ya fice, ya rage daga shi sai mai martaba Sarki Bello Marduba Saji. Faɗuwa ya ƙasa jikinsa na rawa ya ce, "Allah ya baka yawan rai. Ranka ya daɗe, abin da yake tunkaro mu babba ne wannan karan. Shukar da suka yi ta yi yaɗuwa har ta fitar da amfani. Amfanin da ke neman zamar mana matsala a yanzu." Sai ya sauke kayan hannunsa ya fito da madubin ranar. Wannan karan danjoji guda uku ne masu matuƙar haske suke tunkaro su. Sannan sun fitar da shape kamar triangle ɗaya a sama. Sai da sarkin ya ɗan zabura har ya kusan direwa daga kujerarsa. Sai kuma ya daidaita yana dubansa. Ya aka yi hakan ta faru? Bayan mun samu tabbacin hakan ba za ta faru ba. Bayan babu sauran abin da muka bari da ba mu rufe ba. To ina matsalar take? Waye ya ha'ince mu? Waye ya ci amanar mu da muka kasa sani sai yanzu da komai yake shirin ƙarewa? Waye wannan? Ranka ya daɗe. Kafin faɗuwar rana ina so ka zo min da bayanin wanda ya ci amanar mu. Ka nemo shi ko waye. An gama ranka ya daɗe, ya ce da sauri yana tattare komai. Yana fita sarki ya ba da umarnin yau babu zaman fada, kowa ya yi mamaki. Don hakan ba ta taɓa faruwa ba. Kafin faɗuwar rana kamar yadda ya ba shi umarni, ya dawo da labarin da ya firgita shi ainun. Faɗuwa ya yi kamar koyaushe ya gaisuwa sannan cikin tsantsar biyayya ya soma bayani. Akwai gagarumar matsala, ranka ya daɗe. Akwai shiri mai girma a kan zoben nan. Wanda idan aka yi wasa zai koma hannun da ya fito ba tare da shi hannun ya san da hakan ba. Kamar ya? Zai shigo masarautar nan bisa umarnin Madaki. Zai kuma ɗauki zoben nan sannan zai damƙa shi a hannun Madakin. Wanda idan har hakan ta kasance, komai ya lalace, komai ya ɓaci. Babu wanda yake da ikon kai hannu a kan zoben nan face shi ɗin. Tsatso ne daga tsatson wannan ahalin. Waye wannan da zai shigo masarautar nan har ya iya ɗaukar zoben? Allah ya baka yawan rai, Allah ya baka yawan rai. Shi ne abu na ƙarshe da muka kasa gani, muka kasa samun amsarsa. Abu ɗaya muka sani shi ne ranar Juma'a mai zuwa hakan za ta kasance. Idan har mun fuskanci abin da kake so ka faɗa kenan Madaki. Idan har mun fuskanci abin da kake so ka faɗa kenan Madaki, bai haƙura ba tsawon wannan lokacin yana bibiyar duk ayyukanmu. Gyaɗa kai sarkin ya cikin gamsuwa sannan ya ce, waye yake mana zagon ƙasa? A yi min aikin gafara ranka ya daɗe, ba kowa ba ne sai Yarima mai jiran gado. Tsaye ya miƙe da sauri kamar idonsa zai faɗo ƙasa sai kuma ya ƙasa da kansa cikin tsananin mamaki. Mamakin abin da yake shirin faruwa da shi ɗan cikin shi ko dai bai gani daidai ba ne, amma kuma babu yadda za a yi wasa da aikin nan ko don muhimmancinsa ga mutane masu dama. A kira sarkin ƙofa. Da gudu wani bafade ya fita cikin ƙanƙanin lokaci ya dawo tare da wanda aka kira da sarkin ƙofa. A tsaurara tsaro, a ƙara matakan tsaro a kowace ƙofar shigowa da fita daga masarautar nan. Sannan a tabbatar babu wasu baƙin fuska da za su shigo ba tare da an tantance su ba. Duk wanda ya yi gardama ko ya nuna wani abu da ba ku yarda da shi ba, a aika shi garin da ba a dawowa. Takawa ya shiga cikin tsananin ɓacin rai ya juya ya shige ciki ya bar mutane da yawa da tunanin abin da ke faruwa ko yake shirin faruwa. Babu wanda ya taɓa ganin sarkin a irin wannan yanayin. Tun da ya koma ciki sai ya kasa zama, ya jawo akwatin ƙarfen da ke ƙasan gadonsa ya buɗe ta. Kayayyaki ne a ciki birjik masu muhimmanci a wajensa, sai dai kaf ciki babu kamar ɓarin zoben nan, wanda zai iya cewa shine duk matakin nasararsa. Yana nan a inda ya ajiye shi. Ajiyar zuciya ya sauke da ƙarfi ganin babu abin da ya same shi. Maidawa ya rufe ruf ya tura ta ciki. Kamar yadda ya tabbatar da shuɗewar mutane masu yawa a baya, haka zai tabbatar da shuɗewar duk wani abu da zai kawo masa cikas a cikin mulkinsa, ko da kuwa kusancin ya kai kusancin da ke tsakanin ɗa da mahaifi ne.
A lokaci mai tsawo bayan shuɗewar wasu al'amura da suka zama wani sirri nasa, sirrin da duk amintar da ke tsakaninsu ba ta sa ya sanar da shi ba, sirrin da ya zama wani tsani na duk nasarar da ya samu, sirrin kasancewarsa sarki a babbar masarauta irin masarautar Saji. Sai dai ya san ya yi abubuwa da yawan gaske kafin hakan ta kasance. Wanda ya tabbata idan har za a koma baya, idan har za a tariyo masa abubuwan da suka faru, ba lallai ne ya iya yarda da gaske ba. Sai da ya yi irin wannan gwagwarmayar ba, sannan komai ya kasance ba. Ya tuna wani lokaci suna zaune da shi suna hira irin ta makusanta aminan juna. Ya ɗauko masa zancen da ya yi amfani wajen samun nasararsa. Ya yi amfani da damar ya jefi tsuntsu biyu da dutse guda ɗaya. Dunƙule hannunsa ya daki iska da shi ya ja iska zuwa huhunsa, sannan ya fito da ita. Bello, ina so ka san ba koyaushe ne rayuwa take tafiyar wa mutum a yadda ya so ba. Sau da dama abubuwa na canza salo da alƙibla daga inda baka yi zato ko tsammani ba. Kalaman da ɗan uwansa ke yawan maimaita masa a wancan lokacin, sai dai bai taɓa ɗaukar su da muhimmancin da har zai zauna ya yi bitar su ba. Amma a yanzu sai ya ji yana buƙatar sanin ma'anarsu, musamman da yake hango wani gagarumin abu na tunkaro su. Ta ina zai fara? Safiya da aka tabbatar masa da wanzuwarta a cikin masarautarsa, duk da har yanzu bai je ya ganta ba. Ko kuma Safiyanu Madaki da ke shirin kawo masa cikas ta inda bai yi zato ba. Idan kuma ya gangara kan matan nan guda biyu da taurin kai ya hana su amsa abin da yake nema a wajensa tsawon lokacin nan. Ta ina zai fara ne? Yarima Bilal na masa zagon ƙasa, ɗan da ya haifa da cikinsa, yake maso mara iyaka. A ɓangare ɗaya kuma, hasken da ke tunkaro masarautar tasa da ya gani da idonsa, wanda a da yake ganin su dishi-dishi amma yau sai ya gansu da matuƙar haske, suna kuma da kusanci da shi a duk inda suke. Gabatowar magariba ya sa shi katse tunaninsa ya fita zuwa masallacin da ke cikin masarautar suka gabatar da sallah. Zaman sai a cikin masallacin har sai da aka yi isha'i sannan ya koma sashinsa da rakiyar manyan makusantansa. Sun yi tunanin zai zauna da su akan abin da ke faruwa, sai suka ga ya shigewarsa ciki ya bar su da hangameman baki cike da mamakin sarkin. A lokacin da kowane bawa ke samu ya kwanta ya hutar da zuciyarsa da gangar jikinsa, a lokacin ne su kuma suke cikin tsananin azabtuwa da kallon azabobin da ake musu, duk da hakan ba su taɓa ji a ransu za su miƙa wuya ba, ba su taɓa jin za su taɓa sanar da shi abin da yake son sanin ba. Da sauri duk suka zube a ƙasa cikin ƙanƙan da kai suka shiga yi masa kirari. Takawa yake yana wuce dukkanin kafofin har ya dangana da inda yake son isa. Da sauri wanda yake tsaron wajen ya buɗe masa ƙofar yana ja baya. Allah ya baka yawan rai. Sun shirya faɗan abin da muke so mu ji. Ba su shirya ba ranka ya daɗe. Ko ɗazu mun yi musu abin da. Sun shirya faɗar abin da muke so mu ji? Ba su shirya ba ranka ya daɗe. Ko ɗazun mun yi musu abin da muke tunanin za su karaya su miƙa wuya. Sai dai duk yadda suka jigatan bai sa sun karaya ba. Ɗaya daga ciki ma tana cikin ciwo kamar ba za ta kai ba. A ba su magani, a dakatar da duk abin da ake musu. A ba su abinci mai kyau, na fi son rayuwarsu fiye da komai. Dole ne su rayu domin rayuwar tasu da kasancewarsu a hannunmu zai zama wata tawaya ga abokan gaba. An gama ranka ya daɗe. Juyawa ya bar wajen zuciyarsa cike da ƙudurin abin da zai aiwatar. Yana kuma jiran ranar da koma waye zai saka ƙafa a cikin masarautar. A ranar ne zai tabbatar da abin da ya daɗe yana zargi. Zamewa ta ta zauna a tsakar ɗakin, kunya na sake kama ta. Maza sai dai a bar su, sam ba su da ta ido wallahi. Tana jin shi yana tsokanar ta, ta masa banza. Kira ta ji yana yi da wayarsa kafin can a ɗaga. Wai kana ina don Allah? Ina ɗakinka ina jinyar matata. Wait, wait, what? Wai kana cikin gidan nan? To ai na zo ɗakin a rufe ko? Kai tsaya. Ai kuwa kamar na ga takalmi a wajen. Amma hankali na ya gaba ban lura ba. Wai da gaske kana ciki? Muna ciki wallahi. Ya faɗa yana kashe mata ido ɗaya. Ɗauke kanta ta da sauri tana murmushi. I wallahi Afra ce ta rufe mu. A tana sane ta rufe kuma dole ne.
Kuma dole ne na bata tukuici ba. To shi kenan, ina jiran ka. Ya ce sannan ya ajiye wayar ya zo ya zauna a gefenta ya tanƙwashe ƙafarsa. Kamar yadda ta yi har ƙafar tasa na gogar nata. Babu wanda ya magana, kowa da abin da yake tunani a ransa. Har zuwa sanda aka buɗe ƙofar. Afra a gaba tana raba idanu, Adnan na bayanta suka shigo. Hararta Amra ta bayan ta yi saurin jan jikinta. Ta matsa gefe sannan ta kaɗa hannunta alamun za ki sani. Me ta yi miki? Ya maganar yana tashi tsaye, babu komai. Kike hararta kuma? Yauwa dai ya Sultan. Ai idan ba a gode min ba, ai ba za a zage ni ba ko? Saboda kin yi abin arziki ko? Adnan riga amsawa yayi yana hararta. Kin yi abin da ya dace ƙanwata, kuma na gode sosai. To kin dai ji, ta ce tana mata dariya, mu je don Allah. Ba kai ba Safwan babu daɗi. Ai kuma ka san dole mutane za su ba kai ba Safwan ai ba daɗi. Kuma ka san dole mutane za su neme ku. Kiran sunan Safwan da Adnan ne ya sa Sultan saurin tashi. Ya aka yi ya shagala haka har ya manta da halin da ya bar shi. Duk da alƙawarin da ya yi na komawa ya duba shi. Hanyar fita ya yi, Adnan ɗin ya bi shi suka tafi yana mishi bayanin yadda abubuwan suke. Haufa, Afra ta ce tana dariyar shaƙiyanci. Afra, wallahi ki kiyaye ni, me nai? Daga taimako? Ki rantse da Allah ban taimaka miki ba, bari na ji. Ta kai hannu saman kanta, ehem. Ina fever ɗin? Hannu Amra ta saka ta taɓa kan nata ita ma, da gaske babu zazzaɓi, bata ma san sanda aka yi ya tafi ba. Murmushi kawai ta yi bata amsa wa Afra ba don bata ma san me za ta ce mata ba. Don wani karatun duk yadda aka karanta maka shi ba za ka taɓa gane shi ba sai ya zo kanka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.